Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Su Khalil duk sun gama shirye-shiryen kai ƙungiyar su Momi kotu. Sun samu nasarar cafke sauran mutanen da suke zargi da kuma karɓo na ƙasashen ƙetare, ciki har da manya-manyan mutane waɗanda ma ba za ka taɓa tunanin akwai saka hannunsu ba. Monday morning, court. A yau ranar Litinin 8 ga watan 9 aka shiga shari'ar su Momi a babban kotun ƙasa da ƙasa ta Abuja. An yi zaman ne misalin ƙarfe 10 na safe tare da lauyoyi masu kare gwamnati da kuma lauya mai kare 'yan ta'addar wannan ƙungiya. Bayan alƙali ya saurari ƙarar da kuma jawabai a bakin lauyoyi guda biyu. An fafata sosai amma ba a yanke hukunci ba sai a zama na gaba insha Allah. Ran Khalil ya ɗan ɓaci, so ya yi a yi ta kawai yau ta ƙare, amma babu komai. Allah ya kai mu ran da alƙalin ya saka. Aisha na zaune a falo, zama da ƙyar tashi da dabara. Duk da cikin nata ba wani uban girma ya yi ba. Kun san cikin fari dama ba kowanne ke yin ƙato ba. Sallamar ya Khalil ya saka ta ɗago ido ta kalle shi. Cikin murmushi ta ce, "Sannu da zuwa sadaukina. Yau da wuri haka?" Kusa da ita ya zauna yana murmushi shi ma, ya durƙuso ya sumbaci cikinta. "Babies na, ina fata kuna cikin ƙoshin lafiya. In ji dai mama ta ba ku abinci." Tab abin ma dariya ya bata. "Allah Sadauki, idan kana wannan abin dariya kake bani. Wa ya gaya maka yara biyu ne to?" Matsawa ya yi sosai ya manna ta da jikinsa. A cikin kunne ya raɗa mata abin da ni ma ban ji ba. Aisha ta tura shi tana faɗi, "Kai kai kai, Allah ni dai babu ruwana. Sai ma na faɗa ka da Amma." Dube ta kamar ma za ta iya. "Ok, haka kake zaton ba zan iya ba ko? Ka jira sammaci." Ta yi maganar tana komawa ƙasa. Ƙafarsa ta kamo ta fara ƙoƙarin cire masa takalman, shi kuma yana faɗin, "Ki bari kawai, kin ma tuna min wallahi. Wai shegen alƙalin nan duk da hujjoji da lauyanmu ya bayar ya ɗaga zaman kotun nan har sai next week. To ai babu komai Sadauki, da yau da wani satin duk ɗaya ne. Insha Allahu za a yanke musu hukunci daidai da su. Wahalarmu ba za ta tafi a banza ba ai. Mun gode ma Allah ma da nasarorin da ya ba mu duk aka kama su." Haka ne kuma Sholi na, su John ma ƙasarsu hukuncin kisa ta yanke musu. "Wow, don Allah da gaske Sadauki?" I am telling you. Kai alhamdulillah, amma na ji daɗi sosai wallahi. Na san Anty Mira sai ta fi kowa farin ciki da haka. Tsinanne. Dama duk masu hali irin nasa ƙarshen su kenan. Su gama tara dukiyar kuma daga ƙarshe ta zama mara amfani a gare su. Sai dai wasu su ci kuma. Haka ne wallahi Sholi na. Ga dai su Momi nan inda suka ƙare. Ita wannan ciwon ma da ta tsinci kanta kaɗai ya ishe ta. Mun yi magana da Anty Zuwaira akan dukkan kuɗaɗe da kadarorin Momi. Kawai za mu kai su gidan marayu, don ban ga amfaninsu ba. Baffa ya ce babu wanda zai yi amfani da su a gidan nan. Hakan shi ne daidai ai Sadauki. To amma su Lola fa? Na ga su ma saka su aka yi, ba shiga suka yi ba. Iyaka ne, amma kin san mutanenmu da bushewar zuciya. Duk da sun ga an hukunta waɗannan ba zai sa su daina. Sun riga da sun saba da iskancin da kuma kama kuɗaɗe masu nauyi. Yanzu ko da an sake su, su ma tasu dabar za su je su kafa. Amma dai mu nan muna tattaunawa a kansu. Sauran yaran kuma duk mun maida su hannun iyayensu. Ai kun yi daidai wallahi. Jaridun ƙasar nan gaba ɗaya wannan satin labarin ku ne kawai a ciki. Na san gaba ɗaya idanun al'ummar Najeriya na kanku yanzu. Kai duniya ma baki ɗaya, jira kawai ake yi a ji irin hukuncin da za a yanke ma wannan ƙungiya. Haka ne wallahi. Yanzu fa da ƙyar na kuɓuto daga hannun 'yan jarida. Tahir na bar musu na gudo. Sai ya bar wajen ya ta tsine min a zuciya ɗan iska. Dariya Aisha ta yi ta ce, "Ai ni wallahi birge ni kuke yi. Yanda kuke tafiya da rayuwarku a tsari. Idan fannin aiki kuke komai cikin girmamawa kuke maka shi. Idan fannin aiki kuke komai cikin girmamawa suke maka shi, ba sa kallon kai ɗin abokinsu ne. Haka ma idan aka dawo fannin abota ka shige cikinsu ku yi ta barkwanci. Ba ka kallon kai ogansu ne a wajen aiki. Lamarinku daban da na sauran jama'a Sadauki na. To.
To meye duniyar Sholina? Wata rana komai sai ki ga ya zama tarihi, sai dai a tuna sunanmu ba dai mu ɗin ba. Su Yusuf mutane ne masu ƙwazo. Kin ga tun da na ba su shawarar mu kafa ƙungiyar taimakon matasa, babu musu suka amince min. Yanzun haka nake faɗa miki, mun sama wa matasa kusan 200 aiki wallahi. Banda waɗanda muka sama ma sana'o'i da kuma waɗanda suka koma makaranta. Ai kin ga wannan nasara ce. Wata rana ba sai ki ji sun kai irin 5,000 ɗin nan ba. Ina ga haka ne ya kamata masu kuɗin ƙasarmu suna yi, musamman ma 'yan arewa. Don mutanen kudancin ƙasar nan tuni sun waye da irin waɗannan taimakon. Amma 'yan arewa ina, kowa burin shi a kira shi wane. Za ki ga kowane banki mutum yana da kuɗi. Ga wasu a gida, motocin hawa na alfarma, saka manyan kaya masu tsada. Agogo wannan sai ki ji na miliyan 1 a hannunsa. ‘'Ya'yansa kowanne yana da akawunt na kansa. Ga hannun jari a ma'aikatu daban-daban. Shin duk me za ka yi da su? Ka san dai ba za a gina rami a rufe ka da su ba ko? Ki ga mutum ya ƙare rayuwarsa kaf a neman dukiya, babu ƙwaƙƙwaran ibadar da zai riƙe ta zame masa guzurin shiga kabari. Wallahi kaitonmu da wannan makauniyar rayuwa. Ba za ka san kana cikin babbar asara ba sai mala'ikan mutuwa ya zo kanka. Lokacin babu tsimi babu dabara kuma. Wallahi haka ne Sadauki. Ai gaskiya fa 'yan arewa muna cikin halin ha'ula'i. Kowa daga shi sai 'ya'yansa. Shi yasa kullum kuma mu ne a baya, masu ƙaunarmu da gaskiya da son dawwama da martaba da kuma toshewar basira ta hana mu ganewa. Mun fi son a watsa mana tsaba mu tsatstsage a lokaci ba tare da mun yi tanadi wa gobenmu ba. In har za a ci gaba da tafiya haka, ai wataran sai an shafe tarihin Arewa da al'ummar cikinta. Shi yasa take tausayin 'ya'yanmu wallahi. Shi yasa nake tausayin 'ya'yanmu wallahi. Dole ne su baka tausayi. A yanzu ma jibi yanda duniya take walagigi, ina ga nan da shekaru 20 masu zuwa. Allah ka gafarta mana dai kawai. Amin to. Aisha ta faɗa tana yunƙurawa za ta miƙe. Sai da ya taimaka mata sannan ta samu ta tashi. Sannu Sholi na, kin ji? Insha Allahu saura kaɗan dai ki juyo min babies ɗina, ki huta mu ma mu huta. Allah ya kai mu, dama na gaji ni kam. Ta shige kicin. Shi ma miƙewa ya yi yana dariya da faɗin, kya gaya musu yarinya, kina juyewa zan kuma ajiye wani ai. Rana ba ta ƙarya. Yau kam kotu ta cika damƙam da jama'a. Su kansu 'yan gidan su Ya Khalil ƙwansu da kwarkwatarsu sun halarci zaman. Har da Inna Jummai da ta ƙi komawa Jigawa har yanzu saboda tsoron dariyar mutane. Da ana musu fafasu masu kuɗi. Tun da Hajiya Babba ta ga gayyar 'yan gidansu take ta zub da hawaye tana ƙasa. Tun da Hajiya Babba ta ga gayyar 'yan gidansu take ta zub da hawaye, ta ma kasa haɗa ido da kowa a wajen. Su kansu duk hankalinsu na kanta. Ko kaɗan Aisha ba ta ji tausayin kowa ba a cikinsu, musamman ma Hajiya Babba da Hajiya Kaltum. Glory, Kubra, sai ma ɗan karen daɗi da ke ratsa zuciyarta da ruhinta. Yau ga maƙiyanta gurfane a gaban kotu. Abin da bata taɓa zaton zai faru ba ko a mafarki. Dan ta sha jin labarin makamantan wannan cases ɗin na tafiya a banza, ba tare da an kama ko da masu laifin ba ma bare a gurfanar da su gaban kotu. Kotu ta yi tsit ana sauraron jawabi daga lauyoyi na ɓangarori biyu. Lauyan gwamnati ya kawo ƙwararan hujjoji tare da manyan shaidu irin su Ya Khalil, waɗanda ganau ne ba jiyau ba. Shiru na wani lokaci alƙali yana binciken hukuncin da zai yanke. Alfarmar hutun mintuna 30 aka ɗauka, alƙali da jama'arsa suka shiga wani ɗaki domin tattaunawa. Kusan mintuna 30 sai ga su sun shigo. Alƙali ya zauna, bayan wasu 'yan mintuna ya ɗago idonsa da ke sakaye a cikin gilas yana kallon jama'ar kotu. Ya yi gyaran murya tare da gyara zamansa. Wannan kotu mai alfarma ta yanke ma waɗannan mutane hukunci daidai da laifinsu, saboda fasaƙwaurin miyagun ƙwayoyi da suke yi da kuma safarar yara mata. Ta wani fannin ma har da makamai. Laifinsu ya haɗu da yawa, wannan ya saka ba mu da ƙwaƙƙwaran hukunci. Bisa nazari da wannan kotu ta yi, da taimakon manyan lauyoyi, an yanke ma dukkan wani da ke cikin wannan ƙungiya hukuncin ɗaurin shekaru 40. Sannan babu wani da ke da lasisin fitar da su ko da wata gwamnatin ta zo a nan gaba. Akwai horo mai tsananin gaske da azabtarwa da aka tanada musu a gidan kaso. Mutum uku a cikinsu ba su da isasshiyar lafiya. Ɗaya ta samu sauƙi, za a wuce da ita gidan kaso.
Amma akwai alfarmar idan an ga ciwonta ya tashi a maido ta asibiti ta ci gaba da karɓar magani. Idan ta samu sauƙi sai a maida ta cikinsu. Guda biyu kam a bar su a asibiti su ci gaba da shan magani har su samu sauƙi, sannan a saka su cikin 'yan uwansu. Akwai jami'an tsaro 26 a cikinsu. Wannan kotu ta miƙa nasu kes ɗin ga hukumominsu. Za su musu hukunci a court nasu. Ga sunayensu kamar haka. Tsaf alƙali ya lissafo su har da Aƙilu Abbas da kuma wani ogan Khalil wanda Khalil ya taɓa faɗa masa sai ya binciko duk masu hannu a lamarin da wasu ƙananun ma'aikata. Sai tsine musu ake yi. Khalil ya yi murmushin jin daɗi tare da faɗin alhamdulillah. Ya kai dubansa ga Momi wadda ita ma shi ɗin take kallo, idonta cike da ƙwalla. Kasa jurar kallon ta yi domin har yanzu tana da ƙima a idonsa. Duk da ta raine shi akan wata manufa tata ta daban, shi kallon uwa yake mata har gobe. Daga nan kotu ta tashi. Bayan duk an fito, Khalil ya ja tawagar 'yan gidansa har inda Hajiya Babba take a kan keke ana tura ta, saboda ba ta iya tafiya. Cikin takun ƙasaitarsa da jarumta tare da izzar kwarjini na nutsuwa da cikar kamala yake nufo ta. Kallonsa take yi wani tuƙuƙin baƙin ciki na azabtar da ruhinta, sai dai babu damar ko da magana. Bai ce komai ba ya ja gefe ya tsaya tare da jingina da bango, ya haɗe ƙafafunsa da hannayensa a ƙirji. Baffa ne yake magana cike da ɓacin rai, tunda abin nan ya faru sai yau bakinsa zai furta wani abu kuwa. Laure, kin ga ƙarshen mutum mara godiyar Allah ko? Kin ga yadda rayuwar mutum mai buri da hassada take ƙarewa? Komi ka tara, komin ƙarfin ikonka sai ka dawo ƙasan ƙasa. Mutum maƙasƙanci, shin meye ribar da kika samu Laure? Na san ko alhakin raba ɗa da mahaifiya ba zai ƙyale ki ba. Ga alhakin salwantar da rayuwar yara masu ɗimbin yawa da kika yi. Kin manta da cewa Ubangiji na gaggawar karɓar addu'ar wanda aka zalunta ko da bai yi ba? Ai ke ko da babu wani hukunci da aka miki kin tsinci abin da kika girba tun a duniya. Daga ke har aminiyar taki. Kalli ƙafar Kaltum yadda take fidda tsutsotsi saboda ruɓewa da ta yi. Ke kam kalle ki duk kin lalace. Ga ɓarin jiki baya aiki, ga hawan jini, ga ciwon zuciya, ga 'ya'yanki sun tsane ki. Zuwaira saboda halinki ta ce ba za ta zo ba, don ba ta buƙatar ganinki. Haka ma Shukura. Kin raba Khalil da mahaifiyarsa, ke kuma Allah ya raba ki da naki 'ya'yan. Bara na bar ki haka. Ki je na sawwaƙe miki aurena, don ba zan iya ci gaba da kallon ki a matsayin matata ta sunna ba. Tabbas kin ci amanata da yawa. Amma darajar 'ya'yan da muka haifa da kuma zumuncin iyayenmu ki je na yafe miki. Allah ya shirye zuciyarki idan kina da rabon shiriya. Da ƙarfi Hajiya Laura ta ƙwalla ƙara wadda rabonta da a ji muryarta haka har an manta. Kuka take yi har da kururuwa tana kiran ta shiga uku ta lalace. Dan Allah a mata rai. Baffa ya yi haƙuri ya yafe mata kar ya sake ta, wallahi tana son shi har yanzu. Inna kin cuce ni, ba zan iya yafe miki ba. Kin tagayyara rayuwata tare da salwantar da ita saboda son duniya da hassada akan abin da Allah ne kawai ke da ikonsa. Ina ma ba ke ce uwata ba Inna. Kaitonki Inna ke da masu hali irin naki. Allah ya isa tsakanina da ke da Kaltum. Kun cuci rayuwata. Kaltum ke ma Allah ya tsine miki ya ci gaba da tagayyara rayuwarki Kaltum. Insha Allahu ba za ki sake jin daɗin rayuwarki ba Kaltum. Inna sai Allah ya mana hisabi ni da ke. Maganarta ta katse lokacin da suka ji faɗuwar abu. Ko da suka waiga sai ga Inna Jummai kwance wanwar. Tashin hankali kenan. Ai sai Hajiya Babba ta kuma rikicewa da ihu. Cikin gaggawa aka ɗauke ta zuwa asibiti. Aisha ta matsa kusa da su Kubra tana musu kallon raini. Manyan mata, haka kuma rayuwa ta ƙare. Ai duk abin da ka shuka shi za ka girbe shi. Glory da Kubra, ai babu mai babbar asara sama da ku. Gara ma su Hajiya Kaltum, su sun haihu, ku kuwa auren ma ba ku yi ba bare ku bar wanda zai muku addu'a. Allah ka raba mu da asararriyar rayuwa irin taku dai. Kuɗin an tara kuma babu amfanin cin su. Idan na haihu zan kawo muku baby har prison ku gani, kun ji? Baƙin ciki tamkar ya kar su, wai wannan 'yar yarinyar ce ke faɗa musu magana haka? Kai kaitonsu da wannan rayuwa. Khalil kam kasa ce ma Momi komai yayi sai dai kallon kallo tsakaninta da shi. A yau kam wani matsanancin tausayinta ya ratsa zuciyarsa. Amma yana so ta ɗan yi zaman prison ɗin ko da na watanni ne ta ɗanɗana ta ji, ko don zuciyarta ta kuma nadama da sassautowa, ko don masu hali irin nata kar su ji sha'awar yi. Ya ja hannun Aisha suka bar wajen. Aisha ta juya tana musu.
Sakamakon abin da ya faru, zuciyar Inna Jummai ta buga da ajali, faɗuwar da ta yi ko shurawa ba ta yi ba a wajen. Ko da suka je asibiti ma dubawa farko Dr. Faisal ya ce sai dai haƙuri, ta rasu. Wayyo Amma ta sha kuka kuwa. Ita kaɗai gare ta ‘'yar uwa, gashi ta tafi ta bar ta. Ɗiya ɗaya tilo da ta haifa kuma ta ƙare a gidan prison. Sai dai jikoki da Allah ya nufa za ta bari. Zuwan su Khalil gida daidai da kawo gawar Inna Jummai. An mata sutura tare da sallah aka miƙa ta makwancinta. Sauran bayani ya rage tsakaninta da Ubangijinta. Mu dai namu Allah ya ji ƙanta, don babu mai shiga tsakanin bawa da Allah. Bayan kai Inna Jummai kuma sai Mufida ta fara naƙuda, babu shiri aka kwashe ta zuwa asibiti. Ita ma ta sha baƙar wahala kam. Har ma an fidda rai da ita, sai kuma ta haihu, amma ɗiyar bata zo da rai ba. Wannan ya saka aka mata allurar barci domin ta huta. Sannan doctor ya zo ya sanar musu halin da ake. An karɓi jaririya kyakkyawa kamar mai rai, suka je aka binne ta ita ma. Mufida kuma ta ci gaba da jiyar sati ɗaya a asibiti sannan aka sallamo ta. Zancen yanke hukuncin su Momi ya zagaye ko'ina a cikin duniya, gidajen jaridu da rediyo, TV, social media da duk wata kafar yaɗa labarai. A kuma lokacin ne Khalil ya yarda 'yan jarida suka yi hira da shi. Su ma sauran jami'an tsaro ɗin nan an yanke musu hukuncin kisa ma a kotu. Su ma sauran jami'an tsaro ɗin nan an yanke musu hukuncin kisa ma a kotunansu. Alhamdulillah, hankalin Khalil ya kwanta kam yanzu sosai, sai dai 'yar damuwar da ba a rasa ba, don har yanzu ya kasa mantawa da Momi. Shaƙuwar shekaru 30 da wani abu ba wasa ba fans, sai dai kawai haƙuri da yawan addu'a. Yanzun kam rayuwa tana ci gaba da gara musu cikin farin ciki. Khalil yana ba ma Aisha kulawa tamkar tsoka ɗaya a miya. Haka ma su Anty Mami. Amma jar wuya kam ai ba a magana. Kayanta ta kwaso ta dawo tana kwana ɓangaren su Khalil. Da rana sai ta koma ɓangarenta. Duk tana yi ne don kar naƙudar dare ta kama Aisha. Ta ce ya Khalil ba shi da hankalin sanin naƙuda. Ai kam ya haɗe fuska yana zabga mata harara. Yo me kika maida ni jar wuya? Haihuwar ma sai na karɓa, sai dai ku ji kukan jariri. Kai da Allah can dogon banza, yo banda riƙe bindiga da makar 'ya'yan jama'a uwar me ka iya, sai muzurai ko? Wane ne zai barka karɓar haihuwa ka murɗe kan jaririn tun ma bai zo duniya? Lalle Amma kin ga inda nake barci jar wuya shikenan. Duk abin da kike min a bakacin motar ki to. A'a tsaya mana ka ji iroro na. Ai ni da kai babu haka. Kai dai miƙo, in dai ka siyi motar nan ai zan bar ka. Sai na koma kan Sultani ɗan banzan can. Wallahi Amma ki kiyaye ni, cewar Sultan. An ƙi kiyayar ka ɗin ɗan ƙwal uba farin banza. Ga wasu shegun kunnuwanka falka-falka. Ga shi nan ka goga ma Sadiq waɗannan kunnuwan naka. Ni ɗin? I kai ɗin, ko za ka yi wani abu ne? Ha ba zan yi komai ba jar wuya, amma ni ma na fasa miki kyauta ɗin nan. Oh tsaya tsaya mutumina. Kai kuma me za ka bani? Ai na fasa. Ba dai ni ne Sultani ba mai falka-falkan kunnuwa kuma? Kai haba, ba fa kai ba gaye. Gaba ɗaya falon aka sheƙe da dariya, dama suna ɓangaren ya Khalil ne sun zo ma Amma hira, tunda idan dare ya yi nan take dawowa. Khalil na kwance a falo hannunsa riƙe da Hisnul Muslim yana dubawa. Aisha ta fito daga kicin tana tafiya a hankali. Da ka ganta ka san ba ta da isasshen lafiya, dauriya ce kawai irin tata. Ajiye kayan hannu da ta yi bisa tebul ɗin tsakiyar falon, ta ɗan jawo shi gaban Khalil. Sai a sannan ya ɗago ido yana kallon ta, Aisha kina lafiya kuwa? Murmushin yaƙe ta masa, me ka gani Sadauki? Lafiya ta lau, ciwon bayan nan ne kawai, shi kuma ka san kullum ne babu fashi. Littafin ya ajiye ya tashi zaune sosai, har lokacin idonsa a kanta ya kamo hannunta, ya zaunar da ita kusa da shi. Ki faɗa min gaskiya Sholi, tun jiya da daddare na kula ba kya jin daɗi. Mutsu-mutsu fa kika ta yi a wajen barci, ni kaina ban yi wani barcin kirki ba saboda motsa-motsenki. Haka ma da safen nan baki yi barci ba sosai. Ko dai wani abun na miki ciwo? Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, a'a ka kwantar da hankalinka. In har na ji ciwon ai zan faɗa, shikenan my angel. Ya ƙare maganar da furzo huci a bakinsa. Ita kuma ta fara ƙoƙarin buɗe masa fruit ɗin da ya sa ta yanka masa ƙanana. Ga shi ka sha, bara na ƙarasa aikin da nake yi. Har ta yunƙura za ta miƙe ya riƙo hannunta, kin ga zauna ki huta, idan na gama zan je na ƙarasa. Kaɗan fa ne aikin, ka bar ni ina motsa jikina.
Kai fa kai komai ɗazu da safe, please ka huta bara na ƙarasa. Ai motsa jikin yana da kyau shi ma. Jinjina mata kai yayi sannan ya saki hannunta ta dafa shi ta tashi. A kicin tana aiki tana cije leɓe, idan azabar ciwo ta ishe ta kuma ta tsaya. Sai zufa take yi, amma taurin kai irin na Aisha ta ƙi faɗar ba ta da lafiya. Wallahi sai nake ji kamar Aisha ba ta da lafiya. Anty Mami ta yi magana tana kallon Baffa. Ɗan murmushi ya mata ya ce, kai Bilkisu sarkin son 'ya'ya. Ba mijinta na nan ba a gida? Yana nan Baffan su, amma ni shirmen yaran nan nake tsoro. Za ta iya kasancewa cikin ciwo ta ƙi faɗa. Shi kuma babana ya kasa fahimta. Tun a jiya na fara fahimtar tana naƙudar tsaye. Wallahi Baffan su, ka ga bara dai na duba ko hankalina zai kwanta. Guntun dariya ya mata, to sarkin dawo, Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin ta yi magana tana saka takalmanta ta fice da hanzari kuwa. Hankalin Khalil kasa kwanciya yayi. Yana shan fruit ɗin amma zuciyarsa na kan Aisha da ke kicin. Bai yarda ƙalau take ba. Ajiye cokalin yayi ya miƙe, shigarsa kicin ɗin daidai da sakin wani marayan kuka da Aisha ta yi saboda wani juyi da abin da ke cikin. Sauri ya ƙarasa yana kiran Aisha, Aisha lafiya kuwa? Ina Aisha bata san yana yi ba. Ya tallafo ta zuwa jikinsa sai ga Anty Mami ta faɗo falon. Maganar Khalil ta jiyo a kicin yana kiran Aisha. Da sauri ta ƙarasa kicin ɗin, salati Anty Mami ta fara duk ta rikice. Ta ƙarasa inda suke. Ya salam babana, garin yaya haihuwa gadan-gadan amma ba za ku iya kiran kowa ba. Wallahi Anty Mami ban san haihuwa ba ce ba. Na tambaye ta ta ce min lafiyar ta ƙalau. Anty Mami numfashinta fa baya fita da kyau, a ɗauko mota. Ina, sai dai a kira Amma. Ɗauke ta ka kai ta bedroom. Haihuwa ta riga da ta zo, ai maza da sauri. Da hanzarin Khalil ya ɗauki Aisha da ke ta nishi da cije leɓɓa. Anty Mami kuma ta kira Amma a rikice. Mintuna bai fi 5 ba sai ga Amma. Kai ka ji min sakaran yaro, me na ɗora ta akan gado? Ita da take naƙuda, sauko ta ƙasa da sauri. Khalil ya sauko da Aisha ƙasa sannan Amma ta ƙarasa wajen. Cikin haushi ya fita don ya fi son matarsa ta haihu a gabansa. Amma tsohuwar nan ta wani koro sa saboda azaba ta ishi Aisha, duk addu'ar da ta zo bakinta yi take tana kiran Mama da Khalil su zo su taimake ta, za ta mutu. Wayyo Amma zan mutu, don Allah ki cire min jaririn nan. Zai kashe ni, wayyo Anty Mami. Daure Aisha ki yi nishi da ƙarfi kin ji? Kin ga kan yaron gashi nan. Insha Allahu kina yin nishi zai fito ki huta. Dinga addu'a ba za ki mutu ba insha Allah. To Amma ina yin addu'ar ai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Khalil kana ina shi kenan ka bar ni da wahala. Ba ma za ka zo ka taimake ni ba. Kai ya salam, I love you mama na, wayyo Allah na. Da surutun nan da Aisha ke yi da kiran sunansa Khalil na cikin. Duk surutun nan da Aisha ke yi da kiran sunansa Khalil na jikin ƙofa yana ji. Tausayinta ya kuma kama shi. Ji yake ina ma zai iya maido ciwon jikinsa yanzun nan. Haka Anty Mami ta sha azabar nan, amma Mami bata ji tausayinta ba ta ɗauke ni ba tare da ko ganina ba ta yi ba. Momi kin cutar da Anty Mami gaskiya. Wannan alhakin kaɗai ya isa hana ki zaman lafiya. Tunaninsa ya katse lokacin da ya ji kukan bebi ya cika ɗakin. Amma kuma tana faɗin kai alhamdulillah sannu da ƙoƙari Aisha. Masha Allah barka da zuwa duniya. Waigawa ya ga Anty Mami ba ta wajen, tana kicin ɗora ruwan zafi. Ai bai yi wata wata ba ya tura ƙofar ya shige. Ganinsa kawai Amma ta yi ya faɗo. Shi kam ko kallo bata ma ishe shi ba ya nufi inda Aisha take kwance tana mai da numfashin wahala da ƙyar. Kanta ya ɗauka ya ɗora bisa cinyarsa ya saka gefen rigarsa yana share mata gumin fuskarta. Sai jero mata sannu yake yi. Sannu Humaira na, Allah ya yi miki albarka. Ya saka farin ciki a rayuwarki, kin faranta min. Ke ma Allah ya faranta miki fiye da haka. Ya Ubangiji na ba zan daina gode maka ba da wannan kyauta da ka min. Ya duƙo ya sumbaci goshin Aisha da take guntun murmushi idonta a rufe. Amma dai bata ma kula su ba. Tana gama yanke cibi ta maida hankalinta wajen goge ma jariri jiki saboda ɗa na faɗowa uwa ta biyo baya. Muryar Aisha can ƙasan maƙoshi ta ce Sadauki zan sha ruwa. Ruwa? To ina zuwa bara na ɗauko miki. Da sauri ya fita ba tare da Amma ta kalle sa ba ta tuntsire da dariyar tsokana. Bai ma san tana yi ba dan tuni ya fice abinsa ma. A'a babana lafiya? Me za ka ɗauka? Ya ma na ga jini a jikinka? Anty Mami ta haihu fa, ruwa ta ce za ta sha shi ne zan ɗauka mata. Alhamdulillah Anty Mami ta faɗa cikin ɗaga hannu sama. Amma Khalil ya ba ta dariya yanda ya rikice. Ba dai ta yi ba ta danne.
Ka ga ba ruwan sanyi za ta sha ba, karɓi wannan ka kai mata. Ta miƙo masa ruwa mai ɗan ɗumi. Yana zuwa ya iske Amma ta kulle ɗakin. Bugun duniya Amma ta ƙi buɗe masa. Haushi ya ishe shi. Har dai Anty Mami ta fito daga kicin tana tambayar sa lafiya. Da hannu ya nuna mata ɗakin. Murmushi ta yi don ta san shi da Amma ne, tunda sun saba. Ka ga ƙyale Amma, ka ji babana. Tashi ma ka cire wannan kayan ka yi wanka. Ka ga duk jini ya ɓata ka ko? Kallon jikinsa ya yi, shi sai ma yanzun ya lura jinin ya ɓata shi. Miƙewa ya shiga ɗakinsa sai jero tsakin haushin Amma yake yi. Bata ma bar sa ya ga ko da jaririn ba. Allah tsohuwar nan ta gama raina shi. Cikin mintunan da ba su fi 30 ba Amma ta gyara mai jego da jariri tsaf. Ɗakin ma aka gyara shi kai ka ce ba a haihu ba. Ɓangaren da ta je ta ɗauko turaren wuta da ta tanada domin wannan ranar. Matan su Sultan ma duk haka ta musu, har da kayan sanyi na jarirai masu azabar kyau. Ta zo ta kunna, dandanan ɓangaren Aisha ya ɗauki ƙamshi. Aka saka ma jariri fararen kayan nan na sanyi. Sun masa kyau, sai barcinsa yake zubawa hankali kwance. Ba shi da wata damuwar da ta wuce hakan to. Sai a lokacin Anty Mami ta kai labari cikin gida. Ai fa kowa ya ruɗe da murna, dandanan suka cika ɗakin. Jariri ɗan dangi. Har faɗan wa zai ɗauka ake yi. Suna tsaka da murnar su ya Khalil ya shigo. Babu ma wanda ya lura da shi sai Aisha da ke kwance a kan gado tana kallon su cike da jin daɗi. Yunƙurawa ta yi za ta tashi zaune don ganin ya Khalil, amma sai ya dakatar da ita tare da zama kusa da ita a bakin gadon. Ya kamo hannunta ya haɗe da nasa. Sholi na, sannu da ƙoƙari kin ji? Babu dai inda ke miki ciwo ko? A kunyace ta jinjina masa kai. Dan su Ummi amarya suna ɗakin, ga matan su ya Mujahideen. Mama dai bata zo ba. Anty Mami ma bata dawo ba, duk suna ma Ummi amarya kara. Ya san sarai take ji ma kunya, amma ya ƙi sakin hannun. Amma da ta shigo ɗauke da kofin tea ta ɓalla masa harara. Shi ma hararar ta yi yana kau da kai. Yo Iro, iyakarka dai hararar tawa, amma babu yanda ka iya da ni. Ka harare ni son ranka, na san yadda zan yi maganin ka a gidan nan. Shiru ya mata ya ci gaba da ma Aisha magana. Yo kar ka tanka min ɗin. Dama masana sun ce dogo da hankali dace ne. Shi dariya ma ta kuma bashi, amma sai ya ƙi ya share ta. Kowa a ɗakin kan faɗan nasu dariya yake bashi. Kowa kuwa yana darawa ƙasa-ƙasa. Anty Mami da Ummi amarya ne kawai tasu ta fito fili. Ummi amarya ta miƙo masa jaririn tana faɗin, ka ga, bar Amma ka ji babana, so take kawai ta baka haushi. Ga mai gida ka masa addu'a. Sai yanzu ne zai ɗauki yaron, bakinsa ɗauke da addu'a ya ɗauke shi. Wani farin ciki yana ratsa shi, wai wannan nasa ne. Kai 'ya'ya kyautar Allah. Ya manna shi da ƙirjinsa tare da lumshe manyan idanunsa. Ummi amarya duk ta kaɗa kansu suka koma falo, aka bar Amma da su Aishan kawai a ɗakin. Cikin mamaki Amma da Aisha suke kallon Khalil da ke rungume da yaron yana hawaye. Bakinsa yana ɗan motsawa a hankali. Da gani ka san Allah yake ma kirari da godiya. Ya kai tsawon lokaci a haka sannan ya buɗe idanunsa a kan yaron. Ya shiga sumbatarsa kuma. Bayan Aisha ta ɗan huta, Khalil ya kai su asibiti ita da Amma don a duba lafiyarsu da ta jariri mai kama da babansa sak. Alhamdulillah, mai jego da jariri lafiyarsu lau, sai wasu magunguna da Dr. Faisal ya ba su su saya Aisha ta sha. Shi ma jariri saboda 'yar mura da ya zo da ita an ba su wanda za su ba shi. Daga nan suka dawo gida. Kasancewar haihuwar yamma ce, dare ya fara yi, maƙwabta ne kawai suka shishigo suka yi barka da ganin jariri. Bayan sallar isha'i Baffa ya shigo shi ma ganin jariri. Dan duk samarin gidan, yana ta barcinsa aka kawo shi. Cikin tsokana Baffa ya ce, "Iye, ka ga ɗan gayu, barci ma kake yi. Idon maza biyu kai kuma naka a rufe." Dariya aka sanya gaba ɗaya, Zunnurain ya ce, "A'a Baffa, kar fa ka ce haka, yarona jarumi ne, ba barci yake ba, likimo ya yi dai." Suka kuma tuntsirewa da dariya, Baffa na ta tsokanarsa su kuma suna kare masa. Ya Khalil dai bai cewa komai sai dariya. Addu'a Baffa ya masa sannan ya ɗago yana kallon Khalil. "Mu'azzam, ka masa huɗuba ko?" "A'a Baffa, kai dama ake jira." Baffa ya murmushi, ya san dama za a rina. Dan ya Khalil tun yana yaro idan ya samu abu, kafin wani ya gani ko ya yi amfani da shi sai ya kai ma Baffa. Baffa ya ce, "Wane suna kake so?" Ƙasa Khalil ya yi da kansa yana murmushi. "Baffa, duk wanda ka zaɓa masa shi ne daidai." Nan ma Baffa murmushi ya yi, sannan ya fara ma yaron huɗuba. Yana gamawa ya miƙa ma Ramadan da ke kusa da shi yaron yana faɗin, "Allah ya raya takwarana Abdallah."
Masha Allah suka yi ta faɗa, kowa ya yaba da wannan suna. Haka suka yi ta ɗaukansa ɗai-ɗai-ɗai suna masa addu'a a matsayinsu na iyaye. Khalil da farin ciki ya ishe shi, dama sunan da yake burin saka ma yaron kenan. Ga shi tunaninsa ya zo ɗaya da na Baffa. Daɗi ya ji sosai, miƙewa ya shiga ɗaki ya kira Aisha. Cikin ladabi ta durƙusa gaban Baffa tana gaida shi. Ya amsa da kulawa yana tambayar ta jikinta. Kasa amsawa ta yi saboda kunya. Ta kuma yin ƙasa da kanta tana ɗan murmushi. Baffa yana ta zuba mata addu'o'i da albarka. A hankali take amsawa da amin, su Muslim na taya ta. Muslim a zuciyarsa yana tuna da yanzun fa shi aka haifa ma yaron nan, wayyo Allah ya Khalil ya masa ƙwace. Bayan tafiyar su Baffa ma Anty Mami da Mama suka shigo suka ga jariri. Su ma sun masa addu'o'i. Na ce ka ga yaro ɗan gatan dangi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ganin yadda wannan ƙayataccen labarin zai ƙare.